Ministan kuɗi na ƙasa Wale Edun ya bayyana cewa tattalin arzikin ƙasar nan na farfaɗowa, wanda hakan zai sa nan da 'yan watanni a daina samun hauhawar farashin kayayyaki da ke addabar jama'a. Minista Edun ya faɗi hakan ne yayin wata hira da manema labarai ranar Lahadi. Duk da waɗannan alƙaluman da hukuma ta fitar, ministan ya ce tattalin arzikin Najeriya na kan turba, yana mai ƙarin bayani da cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu sannu a hankali a kan sauye-sauye da manufofin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A rahoto na watan Afrilu kan farashin kayayyaki, Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa, National Bureau of Statistics, ta nuna cewa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ta ƙaru zuwa kashi 33.20 cikin ɗari a watan Maris na wannan shekarar 2024. Tashin ya ƙaru daga kashi 31.70 cikin ɗari a watan Fabrairu. Hukumar ta ce tashin farashin kayan abinci ya ƙaru da kashi 40.1 cikin ɗari a cikin wata na Afrilu. Duk da jama'ar ƙasar nan ba su daina kokawa kan hauhawar farashin kayayyakin masarufi da tsadar rayuwa ba, amma a ɓangaren gwamnati su sun ce abun sai son barka. Maryam Khalid, Dimokuraɗiyya TV.